Mafarkin al'ummar jihar Zamfara na mallakar filin sauka da tashin jiragen sama na dab da zama gaskiya, yayin da aikin ginin filin ke ci gaba da kankama a birnin Gusau, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Bayanai sun nuna cewa tuni hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya ta bayyana gamsuwa da irin yadda ake gudanar da aikin ginin filin jirgin da kuma kayan aikin da gwamnatin jihar Zamfara ta samar domin tabbatar da ingancinsa. A wani ɓangare na ƙarfafa shirye-shiryen gwamnatin jihar Zamfara, Dauda Lawal ya naɗa Kabir Yahaya Gusau a matsayin manajan darakta na filin jirgin saman, wanda hakan ya sa shi zama mutum na farko da zai jagoranci gudanar da ayyukan filin jirgin, kamar yadda sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, ya tabbatar. A nasa ɓangaren, darakta a hukumar kula da sufurin jiragen sama, Ahmad Abba, ya yaba wa gwamnan jihar Zamfara kan irin gagarumin ci gaban da aka samu wajen gina filin jirgin. Ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar aiki da ya kai a wurin ginin filin jirgin a Gusau, inda kwamishinan ayyuka da kayayyakin more rayuwa na jihar, Lawal Barau Bungudu, ya zagaya da shi domin duba sassa daban-daban na aikin. Ahmad Abba ya kuma tabbatar wa gwamnatin jihar Zamfara cewa hukumar NCAA za ta ci gaba da ba da goyon baya, shawarwari da haɗin kai domin tabbatar da cewa filin jirgin ya kai matakin fara aiki bisa ƙa'idojin sufurin jiragen sama da aka gindaya. A cewar gwamnati, ana sa ran kammala wannan aiki zai taimaka wajen ƙara haɗa jihar Zamfara da sauran sassan Najeriya da ƙasashen waje, tare da jawo masu zuba jari da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar. Ko ya kuke kallon wannan yunƙuri na gwamnatin jihar Zamfara? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment.
DW Hausa, Hausa, Hausa.